A yayin da al'umma daga sassa daban-daban, daga ɓangare daban-daban ke ci gaba da jinjinawa shahararren shehin malamin addinin Musuluncin nan kuma limamin Najeriya gaba ɗaya kaf, limamin babban masallacin ƙasa, wato a Sheikh Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, sakamakon namijin ƙoƙari da ya yi na gina katafariyar jami'a, babbar jami'a da ya gina ta mata zalla, ba don komai ba don a tsaftace al'amuran sha'anin ilimi na koyarwa da ake a makarantun jami'a, wanda kowa ya sani a addinin Musulunci haramun ne a ce za a dinga haɗa cakuɗa maza da mata a waje ɗaya, ko da a wajen ɗaukar karatun ilimin addinin Musulunci ne. An fi so a ware wajen mata daban, wajen maza daban, domin gujewa baɗala da wasu abubuwa da ka iya zuwa su faru sakamakon shigar shaiɗan a wajen. Tunda in dai za a haɗu tsakanin mata da mata, maza da mata a dinga cakuɗa, to fa shaiɗan yakan iya shigowa ya saƙa wani abu wanda ba lallai ne ya haifi ɗa mai ido ba. To Sheikh Professor Ahmad Maqari ya yi namijin ƙoƙari wajen ganin cewa ya gina jami'a ta mata zalla, wanda wannan ya sa al'umma ke ci gaba da yaba mai. A yanzu haka ɗaya daga cikin matasan malaman Izala, Sheikh Sani Isa Kano, shi ma ya fito ya yi jinjina ta musamman tare da yabawa a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari game da wannan ƙoƙari yau da ya yi, wanda Malam Isa ya tabbatar da cewa wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma da attajirai na addinin Musulunci, ciki har da kira ga malaman Izala da ya lalle su yi ƙoƙari su bi sahun babban malamin ɗariƙar Tijjaniya kuma limamin ƙasa, Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, akan wannan namijin ƙoƙari da ya yi na gina jami'ar mata zalla. Insha Allahu, ‘yan uwa, ku biyo mu yanzu ku ji cikakken bayanan da shi Malam Sani Isa Kano ya yi.
Muna yi wa Professor Makari dangane da abin da Makari ya yi na gina jami'a ta mata zalla. Ko shakka babu, Professor Makari ya ciri tuta kuma ya cancanci a yaba masa. Domin abunda dukkanin al'ummar musulmai, dukkanin waɗanda suke da tarbiyya ta musulunci, abinda suke buƙata ne. Wanda wannan aikin da Makari ya yi, ya kamata ƙungiyoyi ne na addinin musulunci ya kamata su yi shi, ba Makari ba. Ba shi kaɗai ba a matsayin sannan mutum ɗaya. Domin ya kamata duk wata ƙungiya wacce take da wani shugaba ko a wani ɓangare ne, ya kamata a ce sun yi riga sun yi irin abin da Makari ɗin nan yi a ƙungiyance. Amma har yanzu ba a makara ba. Lallai a gefe ɗaya, kamar da na ce, muna yaba Makari, kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya yawaita mana irinsu, kuma Allah ya yi wa dukiyar Makari albarka. Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka, domin Allah ya yi mata albarka. Abin da ya sa na ce Allah ya yi wa dukiyar Makari albarka, ai a cikin ababen da Allah ya hana, ko da abu guda ɗaya ka toshe don saboda gudun faruwarsa, to ranar gobe kiyama Allah kaɗai ya san girman ladanka. Domin Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani ta ce: "Wala taqrabu zina", kada ku kusanci zina. Kuma ko shakka babu, cakuɗa maza da mata, ko da ko a makarantar koyon Alƙur'ani ne, matuƙar waɗannan mata da mazan baligai ne, kusantar zina ne. Makari ya kukan kura, ya kalli wannan ayar, ya yi amfani da dukiyar da Allah ya hore masa, ya je ya buɗe makarantar mata zalla, wanda ko da ko ba Makari ne ya buɗe wannan makarantar ba, ko kance ta buɗe kai, ko Kiristoci suka buɗe, ya kamata a yaba musu. Ya kamata in za su ba da dama 'ya'yan musulmai su ma ɗebe su a kai, domin a ce yau an wayi gari makaranta ta 'ya'yan mata zalla, a ce kuma Kirista ne ya gina ta, ba addinin Kiristanci za a koya mutane a ciki ba. Da ka kai 'yarka makarantar da take cakuɗe da mata da maza, wallahi gwara ka kai ta makarantar mata zalla ɗin, ko da ko ta Kirista ce, in dai ba Kiristanci za a koyar ba. To sai aka wayi gari yau aka ce musulmi ne, lalle dole mu yaba masa. Sannan muna kira ga ƙungiyoyi irin ƙungiya irin Izala wanda tu tunda Makari a matsayinsa na ɗan ɗariƙa yayi wancan, to ya kamata yanzu Makari ya wakilci ɗariƙa kai tsaye. Ya kamata ƙungiyar Izala ta Kaduna da ɓangaren Jos, ya kamata ku kuma ku yi yunƙurin samar da asibiti wanda yake mata zalla za su duba 'yan uwansu mata. Domin da Makari wancan Ba kuma naɗe hannu kawai za a yi ba, ba za a kira kowa ba. A'a, dole za mu kira ku, domin kuma ƙungiya ce da ku. Domin shi Makari yayi a matsayinsa na shi kaɗai, ko a matsayin ku na ƙungiya, musamman ɓangaren Izalar Jos, ya kamata ku samar da asibitoci, musamman a ɓangaren Jos da wani ɓangare na Kaduna da wani ɓangare na guraren da yawancin guraren asibitocin Kiristoci ya fi yawa, waɗanda ko da mutanenmu ne ba su da lafiya aka kai su, suka ce suna fuskantar wulaƙanci a waɗansu guraren. Ban ce ko ina ana musu wulaƙanci ba, amma aƙalla aka ce yau ƙungiyar Izala Kaduna, ƙungiyar Izalar Jos sun haɗa kai sun samar da asibitoci na mata zalla, to kaga ko shakka babu su ma sun yi hoɓɓasa, kuma su ma sun yi abin da ya dace, kuma wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka yanzu mu al'ummar musulmai, musamman na arewacin Najeriya, ba asibiti muke buƙata ba, kai wannan muke buƙata ba, ba masallatai muke buƙata ba. Abin da muke buƙata shine, tun da Makari yayi makaranta ta mata zalla, to kuma muna buƙatar asibitoci wanda mata za su dinga duba mata ƴan uwansu. Wannan shine abin da ya kamata a yi, ba magana ba, ba zance ba, ba labarin baki ba. Domin in har maganganu ne kawai za a dinga yi na baki, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma ba a yi ba, to ko shakka babu zai zama mun gaji da gafara sa har yanzu ba mu ga ƙaho ba. Da wannan muke roƙon Allah Subhanahu wataala ya ba wa shugabannin mu ƙwarin gwiwa na addinai waɗanda suke son ciyar da al'umma gaba.
To, ‘yan uwa, an ji bayanai na jinjina tare da yabawa ga Sheikh Professor Ahmad Ibrahim Makari, wanda matashin malamin Wahabiyya Izala, wato Malam Sani Isa Kano ya yi, inda an ji yacce ya yaba masa sosai tare da kuma cilla ƙalubale ga sauran al'umma da kuma malaman Izala game da wannan namijin ƙoƙari da kishin addinin Musulunci da a Sheikh Professor Makari ya nuna na gina wannan jami'a ta mata zalla. Haƙiƙa Professor Makari wallahi ya ciri tuta, ya yi namijin ƙoƙari, ya yi abin da dole ko kana son sa ko ba ka son sa, kai ka san cewa ya yi. Ko kana son sa ko ba ka son sa, ko da ba aƙidar ku ɗaya ba, kai ka san cewa wallahi ya nuna kishin Musulunci. Ya zama dole a yaba masa, ya zama dole a jinjina masa. Wai ina Lawan Triumph ne? Ya kamata Lawan Triumph, in dai da gaske yake musuluncin nan, in dai abubuwan da yake yi din yake yi da suka da yake yan ɗariƙa da sauran maganganu da yake da sunan cewa shi yana kara sunna, a tsaya a kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai Lawan Triumph da gaske yake, to ya fi kamata ya fito kamar yacce Malam Isa Sani Isa Kano ɗin nan ya fito ya yaba Prof. Shi ma ya kamata a ji shi ya fito social media ya yaba Professor Makari tare da jinjina a gare shi game da wannan ƙoƙari da ya yi dan a cikin addinin Musulunci ta gina jami'ar mata zalla. Wato mu mun ji shi shiru. Maybe inda wani abu ne na wanda za a yi zai yi shi Lawan Triumph ɗin yake gani Professor Makari ya yi, wanda shi tunaninsa yake ba shi cewa ba daidai ba ne ba, don koya blackmailing ɗin Professor Makari. Yanzu yanzu na wataƙila za ka gani tun da abin da ya faru, wallahi Lawan Triumph in bai zo na ɗaya ba zai zo na biyu, in bai zo na biyu ba zai zo na uku a wa'anda za su fito suna aiba da Professor Makari akan wannan abu dai wanda a wajensu suke shi yake gani abu ne wanda ya saba addinin Musulunci ko wani abu aka. Amma ga shi da yake abin alkhairi Professor ya yi, har yanzu ba a ji Lawan Triumph ya fito ya yaba masa ba. Kun ga wannan shirin da Lawan Triumph ya zo ya yi har izuwa yanzu, wanda yanzu da yin da buɗe wannan jami'ar an kai kusan wata ɗaya yanzu da buɗe jami'ar nan, ba mu ji muryar Lawan Triumph ya fito ya yaba ba. To wannan ya nuna cewa duk abin da yake yi wallahi ƙungiyanci ne, ƙungiyanci ne tsagwaro a cikin Lawan Triumph. Ba kishin wai a'a kishin addinin Musuluncin ba ne, a'a, yaya za a ya ɓata wa'anda ba aƙidar su ɗaya da shi ba shine a gabansa. Yaya za a ya binciko laifin mutum, ko abu ba laifi ba ne ba, don ya murɗe kan abin ya juya shi ta wata ma'anar, mutane su ga cewa abin laifi ne. Lawan Triumph ya iya, amma da yake wannan abin alkhairi ne, in ya fito ya faɗa mutane za su yaba Professor Makari saboda ya nuna kishin Musulunci. Amma an ji Lawan Triumph shiru, bai fito ya yi wani abu ba. Saboda haka kai Lawan Triumph, wallahi kifi na ganin ka mai jar koma. Duk abin da za a yi, a yi adalci, kuma duk abin da za a yi, a yi gaskiya.
Malam Sani Isa, Allah ya saka ma da alheri da irin wannan ƙoƙari da kai ka fito ka yaba Profesa Makari, ka jinjina masa akan wannan ƙoƙari da ya a cikin addinin Musulunci, ya gina jami'ar mata zalla, wanda a Afirka har yanzu babu jami'ar mata zalla. Wannan ita ce ta farko a yacce dai muke samun labari, a yacce dai labari yake zuwan mana. To Allah Ubangiji ya saka Prof da alheri da wannan ƙoƙari da ya yi. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.